Gamayyar ƙungiyar masu kishin jihar Bauchi sun yi Allah wadai da matakin dakatarwar da Majalisar Dattawa ta ɗauka kan Sanata Abdul Ningi, sun kuma yi kira ga shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi murabus da kujeransa domin ba da damar bincike kan zargin cushen kasafin kuɗin 2024. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin Umar Sa'idu Mai Gamo shine ya faɗi hakan yayin da ya jagoranci tawagar membobi zuwa wurin taron manema labarai a sakatariyar NUJ a jihar Bauchi. Ya bayyana dakatar da Ningi a matsayin tsararren shiri, nuna fushi ba bisa ka'ida ba, kuma wadda ka kaucewa tsarin dimokuraɗiyya kan dalilai da dama. Idan ba a manta ba, Sanata Ningi ya yi zargin cewa an yi cusen naira tiriliyan 3.7 a kasafin kuɗin 2024, kuma babu wani bayanai kan aikin da za a yi akan kuɗin. Wannan ikirarin dai ya haifar da hargitsi a majalisar, wadda ya kai ga dakatar da shi na tsawon watanni 3. A rahoton Leadership, da yake jawabi ga 'yan jarida, shugaban gamayyar ƙungiyar Bauchi ya ce maimakon majalisar ta saurari Ningi, sai ta ɗauki matakin da ta tsara. Mai Gamo ya ce muna kallon wannan mataki na majalisar dattawa a matsayin wani yunkuri ba wai kawai na ɓoye gaskiya ba, har ma hana sanatan gudanar da ayyukansa da hakkin da tsarin mulki ya bashi. A cewar Daily Post, ya yaba wa Sanata Abdul Ningi saboda jajircewa da tsayawa tsayin daka kan kishin ƙasa ta hanyar fallasa gazawar da ke cikin kasafin kuɗi. Muna buƙatar shugaban majalisar dattawa ya gaggauta murabus ya masa jefe domin a bada damar gudanar da bincike kan zarge-zargen kamar yadda dokar majalisa ta tanada. Ya kamata majalisar dattawa ta janye dakatar da ta yi wa Ningi da neman gafarar sanata da kuma mutanen yankin Bauchi ta Tsakiya ba tare da ɓata lokaci ba.